بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. بايع والسلام عليكم ورحمة الله.
Hadisi na gaba, wa na Abdullah bin Ka'ab bin Malik, wa kana qa'id Ka'ab radiyallahu anhu min banihi hina amiya. An karbo hadisi daga Abdullah bin Ka'ab, wato Abdullah dan gidan Ka'ab kenan, shi kuma Ka'ab ibn Malik. Wa kana, shi Abdullah din ya kasance qa'id Ka'ab, shine dan jagorar Ka'ab ibn Malik, hina min banihi, cikin ƴaƴansa, hina amiya, lokacin da ya makance. Wato a tarihan shi Ka'ab bin Malik bayan ya tsufa ko bayan ya manyanta ya makance, ya rasa idansa, sai zanto ɗansa Abdullahi cikin ‘ya'yansa shine ɗan jagoransa. To shi ya biyo wannan hadisi daga wajen babansa. Kala ya ce sami'tu Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu yuhaddithu bi hadithihi hina takhallafa an Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ghazwat Tabuk. Abdullahi yake cewa na ji Ka'ab ibn Malik da kunne na yuhaddithu bi hadithihi, yana bayar da labarin kansa, hina takallafa an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yayin da ya ƙyale annabi bai bi shi sun fita ba, fi ghazwat Tabuk, wajen fita yaƙin Tabuka. Wato Ka'ab bin Malik yana cikin sahabbai waɗanda suke masu daraja, masu falala. Gashi an zo yaƙin Tabuka amma ko bai samu damar fita ba. Ba ya da wani hanzari da shari'a ta yadda ya zauna a gida illa sakaci irin nashi, da rinjayen zuciya irin nashi, da kasancewar inna nafsa la'amaratun bisu. Amma baya da wani hujja me yasa yake fita, baya da wannan dalili. Qala Ka'b: lam atakallam an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ghazwatin ghazaha qattu illa fi ghazwati Tabuk. Ka'ab da kansa yake cewa ban taɓa fashi na rabu da annabi ban fita tare da shi ba cikin wani yaƙi da ya je da kansa qattu tun da nake illa fi ghazwati Tabuk, yaƙin Tabuk ne kawai ban fita ba. Ghaira anni qad takhallaftu fi ghazwati Badr, tare da cewa yaƙin Badr ma fa ban samu zuwa ba. Wato idan an ƙirga yaƙe-yaƙen da annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi gaba ɗaya, yaƙi biyu ne Ka'ab bin Malik bai je ba. Na farko yaƙin Badar, na biyu kuma shine yaƙin Tabuka. Yaƙin Badar an yi shi a shekara ta biyu bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam, an yi shi a cikin watan Ramadana. Yaƙin Tabuka an yi shi a shekara ta tara bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma an yi shi cikin watan Rajab. Bai samu zuwa yaƙin Badar ba, bai kuma samu zuwa yaƙin Tabuka ba. To kaga ai wato ya riba ta mutum ya yaki yaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawa haka kawai guda biyu ne ko bai je ba, ai ba ƙaramin rabo ba ne ba. An gane ko? Yace wa lam yu'atab ahadun takhallafa anhu, ai yaƙin Badar ma ba a zargi dukkan wanda bai je ba, wanda duk bai je yaƙin Badar ba ma ba wanda ya zarge shi. Da haka da bai je yaƙin Badar ba ma, ko da dai ban samu falala ba ta waɗanda suka je, amma kuma shari'a ba ta saukar da zargi akan wanda bai je ba kuma. Saboda menene? Yaƙin Badar ya zo ne bisa ga dace, sahabbai ba sa tsammanin ma za a yi yaƙin Badar ne da yaki suka fita. Da haka ya ce inna ma kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wal muslimuna yuriduna 'ira Quraysh. Yace kadai manufar da ta sa annabi ya fita da gida shi daga gida shi da musulmai, yuriduna 'ira Quraysh, sun fita ne kadai suna so su tare karauka na Qurayshawa wanda sun dawo daga ƙasar Sham za su koma Makka, sai suka datse musu hanya hatta jama'a Allah ta'ala bainahum wa bain aduwwihim ala ghairi mi'ad. Kwatsam sai Allah ya haɗa su da abokanan adawar su ba tare da an yi alƙawalin haɗuwa ba. Wato abin da ya faru shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira shi da sahabbansa zuwa Madina, da yawa daga cikin sahabbai sun bar dukiyoyinsu da 'ya'yansu da hannun jarinsu da matansu da gonaki da abin da duk suka mallaka. Dan kafiran Makka ba su yarda mutum ya fitar da dukiyarsa ba, ma kowa ka yi zai fita ba, mai rauni ba bai sai hijira din ba, da an riga an sa zarata a bayan gari da ka fito kuma yadda. Saboda haka sai wanda ya isa da kansa ne zai iya fita ya waɗansu kuma cikin duhun dare za su sulale su.
Waɗansu kuma za a tare su a hanya a ce ka fita kai kaɗai mun yadda, amma ka fita da dukiyar ka mun yadda ba. Da haka duk dukiyoyin waɗanda suka yi hijira sai kafiran Makka suka gaje suka mayar da su gari ba. To sun je Madina a cikin wannan hali, suna fama da talauci, suna fama da bakunci. Sun yi shekara ta ɗaya a can, a cikin ta biyu sai suka samu labarin cewa ga ayari na fataki mutanen Makka ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan sun je ƙasar Sham, sun je sun yi harkar kasuwanci, sun sayar da haja, sun sayo wata, za su taho Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai shikenan ta faɗi da sassa, sai mu je mu tare su mu ƙwace duk dukiyar da ke wurin su a madadin tamu da aka ƙwace mana a ina, a Makka. Dan Allah abin da suka yi adalci ne ko zalunci ne? Adalci. Wannan na kawo wannan dan masu zargin addinin musulunci da cewa addini ne shan jini. Duk yaƙe-yaƙen da addinin musulunci ya yi aka zalunta ya nemi kwato haƙƙi ne. Sai kuma yaɗa shari'ar Allah dan aiwa shi dan adam gata a tsamin shi daga cikin duhun jahilci da kafirci zuwa ga hasken addini da imani. Wannan kuma gata aka yi wa bil adama. Da haka ma idan aka je ba a tilasta ahlul kitab yahudu da nasara cewa dole sai musulunci. A idan sun ga dama su yi musulunci, in sun ga dama su tsaya kan kiristancin su, amma za su ba da jizya. Kaga kenan ba wai bukatan ba ne ba zubar da jini, in ba haka ba ai kaulan wannan sai a ce a yaƙe su. Ba a buƙatar su faɗi kalmar shahada, ba a buƙatar su bayar da jizya, amma tun da musulunci addini ne na adalci bai ce haka ba. A taƙaice sai sahabbai suka fito daga Makka suka tafi suka tsare suka nufi Badar. Badar ɗin kuma wato wani wuri ne da ka iya cewa yana wato ainihin kamar yammacin ko yamma maso kudancin garin Madina, wanda can ne hanya take wanda idan mutum ya taso daga Sham zai bi ta can ne ya gangare ya tafi Makka. Tunda kun san ita Madina tana kudancin garin Makka, ita kuma Sham kuma ita Madina kenan nufin tana arewa, na tana arewacin garin Makka, ita kuma ƙasar Sham tana arewacin garin Madina. A ce kenan dukkan mutumin da ya taso daga Makka zai je Sham sai ya fita ina kenan, sai ya fita jikin Madina, ko ta cikin ta ko kuma fitan ta jikin Badar, wanda tsakanin Badar da Madina kilomita 70 ne ko nawa makamantan haka. Dan Badar din sunan rijiya ne a wajen, rijiyar ne ita ake sa aka sa suna Badar. To sai sahabbai suka zo suka ji labarin mutanen nan sun dawo, dama ai ba za su biyo cikin garin Madina ba, sun san garin abokan adawan su ne, da haka za su dan ba da rata da kamar kilomita 70 ko 60. Sai annabi ce mu je mu tare su a can inda suke tsammanin za su ci. Idan mun tare su a can wurin to shi kenan sai mu ƙwace dukiyoyin su a madadin wanda aka ƙwace mana a. Sai sahabbai suka fita 310 ba su fita da niyyar yaƙi ba, dawakai guda biyu duka raƙuma ba su fi 70 ba, mutum uku uku biyu biyu aka rinka haɗa su a kan raƙumi ɗaya, cewa idan ɗaya ya hau an yi tafiya ya an dan abin nan ya sauka sai wani ya hau, wani ya sauka, wani ya hau. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ba shi raƙumi ɗaya bai shiga cikin kansa, sai da aka haɗa shi da Ali bin Abi Talib da Abu Lubaba su uku raƙumi ɗaya. Idan annabi ya hau ya yi kilomita 1 ya sauka, Ali bin Abi Talib ya hau kilomita 1 ya sauka, Abu Lubaba ya hau ya sauka. Har suka yanke shawara suka ce da annabin Allah, mu mun yafe haura kuma kai kaɗai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma antuma bi aqwa minni wala ana bi aghna minkuma ajra, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace ai ba ku fi ni ƙarfi da karsashi ba, dan me za ku ce kun yafe mun? Sannan kuma ni ban fi ku a ba ku fi ni kuma kwaɗayin lada ba, yadda kuke kwaɗayin lada kan tafiya kasa ni ma ina kwaɗayi. Sallallahu alaihi wasallam. Haka suka tafi. A ce lokacin da annabi ke wannan shawara, waɗansu yan kunji-kunji sun saci maganar annabi, sai suka yi maza suka garzaya suka faɗa Abu Sufyan cewa to a hir da kanka ga annabi nan zai tare ka, shi da sahabbansa sun fito, ku kawai za su kawo farko. Da Abu Sufyan ya samu wannan labari sai ya samu ɗan aike daga can gwanin hawa doki wanda biye akan raƙumi ya garzaya da shi ce in maza ka je ka faɗa mutanen Makka ga annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun fito za su ba su duki. Saboda haka aka je aka faɗa mutanen Makka, aka yi telakuwa, aka tara ƙarfi sojojin yaƙi barada wajen mutum 1000 aka taho da su don su zo su tare wa wato su tare dukiyoyin su kada hana su. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ba da wannan niyya ba, bayan ya zo kan hanya sai Allah ya sanar da shi me ake. Sai ya tara sahabbai ce to inda cikin ɗaya dole ne guda biyu, cikin biyu ne ɗaya zai faru. Ko dai Abu Sufyan tsotsayi ya kawo ki mu tare shi mu ƙwace dukiya ganima barida a cikin ruwan sanyi mu samu ganima mu koma gida, Ko kuma idan Abu Sufyan ya sulale, kafiran Makka za su zo mai karo da su, wannan kuma yaki. Sahabbai suka ce mu da mu fito da shirin yaki ba, Allah sa dai Abu Sufyan ya zo. Shine suratul Anfal take ba da labari wa iz ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra dhati shawkati takun lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin li yuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batila wa law kariha al-mujrimun. Abu Sufyan duk da ya tura mutanen Makka su fito, sun kuma fito, sai kuma ya sake wata dabara, ya ki kama hanyar nan ta Badar, tun da kwararre ne, barde ne wajen tafiya, kuma shugaba ne wanda ya san wato dukkan wata hanya ta makida da makircin yaki, ya san cewa idan an taho nan ba za a gama lafiya ba. Duk da ya faɗa mutanen Makka su taho, sai ya canza wata hanyar, ya bi ta gaɓar Bahar Maliya can wajen garin Yambo, wanda yana gaba da garin tafi da garin Badar. Ya sulale ya tafiyarsa har sai da ya tabbatar ya wuce inda ya baya ya san yanzu yawa sahabbai fintin kau, sai sake tura dan aike cewa a je a tare mutanen Makka akan hanyar ta fitowa, a faɗa musu na bi wata hanya na sulale, don haka su koma gida ba komai. Aka je aka faɗa musu. Abu Jahal ya ce haba, bayan mun riga mun fito, ai dole sai mun je Badar mun lallasa su, mun yi kwana da kwanaki, an sha barasa, ɗan mata sun mana waƙa, mun tashi, saboda nan gaba kar wani balarabe ya ƙara ɗaga mana ɗan yatsa. A ce ajali ne ke kiran shi zuwa. To shine Ubangiji subhanahu wataala ya kawo kisra cikin suratul Anfal, dai duk wanda ya karanta ta yanzu wannan ba shine babun ba, amma dai abin da nake son isar mana saƙon cewa sababin da yasa aka yi yaƙin Badar, wato ba musulmi ne suka yi zalunci ba, ko kuma dukkan wani jihadi ma musulunci ba zalunci bai tsara wajen jihadi, a'a, kawo wa masu waɗanda aka raunana su za a kawo musu agaji ne, waɗanda aka zalunce su musulunci zai musu adalci ya kwato musu haƙƙin su ne, shi yasa aka shar'anta jihadi ba wai zubar da jini ba. Sai mu koma cikin hadisin mu na Ka'ab ibn Malik. Ka'ab yake cewa laqad shahidtu ma Rasulillahi sallallahu alaihi alihi wa sallam lailatul akbati hina tawasaqna ala al-islam. Yace hakika na halarci taron da aka yi a lailatul Aqaba, a daren da aka yi mubaya'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hina tawasaqna ala al-islam, lokacin da muka ɗauki alƙawarin riko da musulunci. Wa ma uhibbu anna li biha mashhad badrin. Halartar lailatul Aqaba a wurina ya fi mun daɗi sama da a ce ba ita na samu damar halarta ba Badar na biyu. Yace ba na son a musanya mun lailatul Aqaba da Badar ko alama. Dan wannan wani dare ne da sahabbai suka mubaya'a kan musulunci tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa in kanat badaru azkara fil nas minha, duk da cewa kuwa yaƙin da aka yi na Badar ya fi shahara wurin mutane, shi aka ba an fito sama da mubaya'a ta lailatul Aqaba. Mubaya'a ta lailatul Aqaba ba ta shaharta ba, amma ga suka Abdul Malik na cewa shi ko a ganin sa halartar lailatul Aqaba shi ya fi riba da loma sama da halartar yaƙin Badar. Tare da cewa Annabi da kansa yake faɗa cikin hadisin Bukhari, kamar Ubangiji ya kalli waɗanda suka je yaƙin Badar yake kai daga yau ku yi duk abin da kuka ga dama ma an gafarta muku. Duk abin da kuka ga dama. Da haka lokacin da Hatib bin Abi Balta'a ya rubuta takarda ta asiri ya aika wa kafiran Makka cewa ga annabi nan zai yake su, aka sanar da annabi ga abin da ya faru, aka tono takardar, aka zo, shi ba yayi ba ne ba dan dora kafirci akan musulunci ko dan fifita kafirci kan musulunci, yayi haka ne dan saboda akwai abokanan hulɗarsa da ƴan uwansa na jini, yana faɗa musu su gudu kar annabi zo ya far musu, amma ba wai dan saboda yawa kafirci gasa ba. Lokacin da wannan asiri ya tono, Umar dan Khattab ya zo yake cewa annabi ba ni izini in cire masa kai mana kowa ya huta. Annabi sai baka san ya halarci yaƙin Badar ba? Ai ya halarci yaƙin Badar. Ma'ana sai ya halarci yaƙin Badar da abin da zai zo baya ba zai masa cikin zai shiga aljanna ba. Amma tare da haka gashi Ka'ab bin Malik ke cewa gare ya halarci lailatul Aqaba. Wa kana min khabari hina takallaftu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi ghazwati Tabuk. Yana daga cikin labari na lokacin da na rabu da annabi ban je yaƙin Tabuka ba, anni lam akun qattu aqwa wala aysara minni hina takallafta anhu fi tilka al-ghazwa. Yace wallahi ban ta kasancewa ba a cikin hali mafi ƙarfi wala aisara ko hali mafi yalwan dukiya da samun sauƙin rayuwa minni a cikin dukkan rayuwata hina takallafta anhu lokacin da na rabu da shi fi tilka al-ghazwa a wannan yaki. Wallahi ma jama'atu qablaha rahilatayn qattu hatta jama'atuhuma fi tilka al-ghazwa. Yace tunda nake ban taba hada abin hawa guda biyu ba, raƙumi guda biyu, in na ga dama yau in hau wancan, in na ga dama gobe in hau wancan, A tarihin rayuwa ta ban taɓa mallakar wannan ba sai lokacin da za a je yaƙin Tabuka. Kaga dai ba ya da uzuri kenan. Wa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yuridu ghazwatan illa warra bi ghairiha hatta kanat tilka al-ghazwa. Yace tunda annabi yake bai taɓa fita wani yaƙi ba face sai yayi fadda sawu wajen fita wannan yaƙin in ban da yaƙin Tabuka. Duk yaƙin da annabi zai fita sai ya tauriya. Tauriya shine sayan magana. A maimakon annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita wato ya nufi Zaria, mukaddar mutum na Kano, kaga idan zaka fita ka nufi Zaria ta wace ƙofa zaka fita? Ba ta kudu ba? To sai annabi sai da sahabbai gobe za mu fita ta ƙofar arewa. Saboda haka sai kai tsammanin za a yi wajen dan barta ne ko Kazaure ko Daura ko da Magaran, masu yawo da jita jita sai su yi maza su je su faɗa mutanen wannan nahiya cewa to fa annabi zai fita ta ƙofar arewa, kila ku zai kawo wasu. Sai da safe da in ya fita ta ƙofar arewa sai zagayo ta bayan gari sai ya kudu inda ba sa tsammani. Duk yaƙin da annabi zai yi yana irin wannan salo na sayan magana, shine ɓadda sawu, tauriya kenan. Wato ka ɓatar da sawu dan wannan wani dabara ne na gudanar da shugabanci saboda kar a yi maka illa. Yace amma a yaƙin Tabuka annabi bai koye ba, sai da ya faɗa wa sahabbai cewa Tabuka za a karara. Fa ghazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi harri shadid. Annabi ya halarci wannan yaki na Tabuka a cikin tsananin zafi. Wa taqbala safaran ba'idan, annabi ya fuskanci nisan tafiya mai nisa ƙwarai manisanci. Wa mafazan, kuma ya fuskanci mafaz, shine mafaz dukkan ratar tafiya da yake da ƙarancin ruwa akan hanya. Gashi doguwar tafiya cikin sahara babu itace sannan babu ruwa, shine mafazan. Wa taqbala aduwan kathira, kuma gashi zai halarci abokanan adawa masu tarin yawan gaske, domin gayyar Rumawa ce suka taro suka zo ƙasar Sham, kuma suka haɗu da waɗansu tsirarin ƙabilun Larabawa, su Banu Ghassan, su Lakam, su Juzam, duk suka mara musu baya. Sun haɗa mutane masu tarin yawa, waɗansu suna kaddara su da mayaka 100,000, waɗansu suna kaddara su da wajen 200,000 ko sama da haka. Kaga ga nisan tafiya, ga tsananin zafi, ga abokanan adawa kuma suna da yawa. Don haka a lokacin nan annabi ke faɗa sahabbai ga inda za a je don kowa ya ɗauki irin tanadin da ya dace da shi. Kuma sai dai gangan ku cewa a zo a kawo taimako don saboda ga nisan tafiyar da ake da ita. Fajala lil muslimina amrahum liyata'ahhabu uhbata ghazwihim. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yayi wa musulmai hakikanin al'amarinsu dan su yi irin tanadin da ya dace da wannan yaki. Fa akhbarahum bi wajhihim alladhi yurid, ya faɗa musu inda ya fuskanta, inda yake so su je. Wal muslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam kathir, amma musulman da suke tare da annabi fa su ma suna da yawa a wannan shekara. Wala yajma'uhum kitabun hafiz yuridu bidhalika diwan. Ka'ab bin Malik ya ce wani littafi ne kididdiga ba zai iya iyakance ba yawan sahabo ba, su ma suna da yawa. Mai ruwaito hadisi yake yuridu bidhalik, abin da yake nufi kitabun hafiz yana nufin ad-diwan. Idan an ce diwan wato a kalma ce ta Farisawa amma Larabawa suke amfani da ita. Diwan shine dukkan littafin da yake kunshe da kididdigar sojojin ƙasa. A lokacin kuma ɗan Khattab aka fara yin wannan, ya fara amfani da diwani. Dukkan sojoji aka yi musu rajista guda, an san ko suwaye, kuma an san ina suke, wace iyaka aka tura su, kuma an san watannin da za su yi a dawo da su a tura waɗansu a wannan wurin. Aka rinka wato shine ba wanda ya fara kawo ilimi na administration a duniya irin musulmai, sun suka kawo duk turawa a wurin suka saka, duk a wurin suka saka, amma wani tsaro, wani harkar gudanar da mulki duk a wurin suka saka. Qala Ka'ab, Ka'ab bin Malik ya ce fa kalla rajulun yuridu an yataghayyaba illa dhanna anna zalika sayakfa lahu ma lam yanzil fihi wahyun min Allah. Yace babu wani mutum da zai so ya kuya ba tare da ya je yaƙin nan ba, illa zanna anna zalika sayakfa lahu, face sai ya zaci cewa eh lalle inda ya ɓuya din ba al'amarin sa zai koyo, ma lam yanzil fihi wahyun min Allah, matakar dai ba wahayi ne ya sauka daga sama ba. Saboda yawan mutane kila wani bai je ba za a ce da ma bai je ba. Ka san idan taro ka dinda zaka iya gane wani ya zo wani bai zo ba, amma idan taro ya taro ba ka iya gane waye ya zo waye bai zo ba. Duk ka nuna kawo mana wannan dai nuna mana yawan wannan sahabbai. Wa gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tilka al-ghazwata hina tabat al-thimar. Yace annabi ya fita wannan yaki na Tabuka daidai lokacin da amfanin gona ya fara nuna, wa zilal, kuma inuwa ta fara yin daɗi ga mutane.
Fa ana ilaiha as'aru, ni kaina na fi karkata zuwa ga in huta a inuwa. Fatajahhaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wal muslimuna ma'a. Annabi da sahabbai fa kowa ya shiga tanadin tafiya. Annabi yake na cewa kowa ya zo ya taimaka. Sayyidina Abubakar ya kawo dinari 1000 shi kadai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana juyawa yana cewa ma darra Usmana, Usman kai dan Affan kenan, dinari 1000 shi kadai. Annabi na cewa ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Usman dan Affan ya ba zai cutar da shi ba, zai hana shiga aljanna ba. Dinari 1000 mutum ɗaya a daidai wancan lokaci, ka tana dinari 1000 idan zaka yi kididdigar sai zai kai wajen naira nawa, sama da naira miliyan 1. Domin dinari 20 ba shi ne ke kai wani sabon zakka ba. Dinari 20 kuma a 100 ka ga to biyar kenan, to biyar biyar kuma har so nawa, har so 10 kenan. To kuma shi wannan dinari 20 a kididdigar wani 90,000 da wani abu ne. Dinari 20 ya kai 90,000 da wani abu, ma'ana sama da naira miliyan 1 shi kadai. Daidai wannan lokacin ka kuɗi ne ba ƙanana ba. Lokaci guda mutum ya zo kawo su yake gashi a zuwa tafi jihadin musulunci. Daidai lokacin kuma wani zai kawo sa'i guda na dabino ya ajiye gaban manzon Allah. Shi shine iyakacin ƙarfin sa. Munafukai suna daga gefe, su ba za su bayar da kaɗan ba za su bayar da yawa ba. In ka bayar da yawa su ce riya, in ka kawo ɗanka da cewa kuma ka ana manyan maganganu me sa'i guda na dabino, har suke aibata shi. Allah ya aibata su cikin suratul Tauba. Allazina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhudahum fayaskharuna minhum sakhara Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Su suna nan gefe guda sai dai su aibata wanda ya sadaka. In ka bayar da yawa su ce riya, in kuma ka bayar da ɗan kaɗan ko su me za a yi da naira kaza naira kaza, ana manyan maganganu. Suna zargin wanda ba abin da zai iya yi sai wannan ɗan kaɗan ɗin da ya bayar, suna masa izgili. Rabu da su, Allah zai masa sakamakon izgilin da su. Allah ce walahum azabun alim. To dan saboda haka annabi ya ci gaba da tattali. Ka'ab ya ce wa tafiktu abdu likai atajahaza ma'a, ni ma sai na shiga ina ta ne sammako likai atajahaza ma'ahu da in yi shiri na in fita tare da su. Fa arji'u wa lam akab shay'a, amma idan na je gida in ɗauko wannan in ɗauko wannan sai kuma in sake fitowa ƙofar gida ban yi komai ba. Wa aqulu fi nafsi, sai in faɗa cikin kaina ni da kaina, ana qadirun ala zalika idza arad, ina da ikon tafiya ta buka ɗin fa in har ina so. Falam yazal yatamada bi hatta istamarra an-nas, hatta istamarra bin nas al-jidd. Yace falam yazal yatamada bi, irin wannan tunanin bai gushe ba yana ci gaba da zartewa da ni, in yi ne ko kar in yi, in yi ne ko kar in yi, hatta istamarra bin nas al-jidd, har sai da himma da kwazo ya zarce da mutane, kowa na himma in ban da ni ina zaune ni kadai. Fa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ghadiyan wal muslimuna ma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wayi gari ghadiyan, wato ya yi sammako, wal muslimuna ma'ahum, sahabbai kuma suna tattare da shi, wato sun fita tare da shi kenan. Walam aqdi min jahazi shay'an, babu ko abin da ne cikin tanadi na ko tattali na. Thumma gadawtu, sannan na sake wayan gari, faraja'tu wa lam aqdi shay'an, haka kuma na dawo ban yi komai ba. Fa lam yazal zalika yatamada fi, hakan bai gushe ba yana ci gaba da zartewa da ni na yi ko ba na yi ba, hatta asra'u, har sahabbai suka yi gaggawa suka fita bayan gari. Wa tafarat al-ghazw, wa tafarat al-ghazw, wato ko mayaka suka riga suka rabu da gari, wa taqaddama al-ghazw kenan, mayaka suka fita suka ci gaba da tafiya. Fa hamamtu an artahila fa udrikahu, daga baya bayan sun tafi bayan na daina ganin su, na ɗan himmatu ina kazar kazar, shin bari in yi sauri mana in je in riske su. Fa ya laita ni fa'al, kaga sai ina ma na aikata haka din, amma ba aikata ba. Tun da ya ba da wannan labarin ne bayan shuɗewar abin da tsawon lokaci. Ya laita ni fa'al, ina ma a ce na yi haka. Tun da lam yuqaddar zalika li, ya ce amma ba riga an kaddara mun zan yi hakan ba. Fa tafiktu idza kharajtu fi an-nas ba'da khuruj rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Fa tafiktu, sai na zamanto kuma sai na zama idza kharajtu fi an-nas, idan na fito cikin mutane ba'da khuruj rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, bayan annabi ya riga ya tafi shi da sauran sahabbai, yahzuruni anni la aradi uswatan, abin da ke bakanta min rai ya sosa mun zuciya sai in ga babu wanda ya koyi da ni wajen rashin fita, illa rajulan maghmusan alaihi fil nifaq, sai irin mutanen da dama ana tuhumar su da munafurci. Amma dukkan wani musulmi kirki kowa ya fita ya Duk wanda ka bai fita ba da matan mutane suna zargin sa cewa munafiki ne. Aw rajulan mimman azara Allah ta'ala min ad-du'afa, ko cikin irin waɗanda Allah ya ba su uzuri cikin masu rauni. Masu rauni kuma mara lafiya kenan, laysa ala du'afa wala ala al-marda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma lil mu'minina min sabil wallahu ghafurur rahim. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Kaga duk wanda yake mara lafiya an riga an ba shi uzuri, tsoho wanda ya tsufa kuma an riga an ba shi uzuri, gurgu an ba shi uzuri. Haka tun da nisan tafiya ne, duk wanda baya da abun hawa bai samu mai taimaka masa ba, shi ma an ba shi uzuri. Akwai albakka'una wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kuka saboda su ba su da abin hawa, ba su da mukami. Annabi ya koma gida, ba ni da abin hawan nema da zan ba ku. An riga an yafe muku jihadi, tafiya ne sake ba za a yi tafiya a kasa ba, kilomita sama da 600. Ku koma gida, kowa na kan rafin ku kuna kasa ba zai yiwu ba. Wani adadi ne cikin sahabbai wasu zama da fita ba, sai suka koma gida suna kuka. Wa kafin a ce wa gari za a kada gangan tafiya, sai wani bawan Allah ya kawo sadaka ta raƙuma, sai annabi ya kira wasu daga cikin su ya ba su. Sai wani bawan Allah shi kuma cikin sahabbai shi ko bai samu abin tafiya ba, yayi yayi ya samu bai samu ba, sai tashi cikin dare yi kiyamul laili, ana wace garin za a tafi. Yace ya Ubangiji, ina roƙonka dukkan wanda ya zalunce ni cikin al'ummar musulmi da za su tafi Tabuka tare da annabi, ya zalunci dukiyata ko ya zalunci ni ta fuskar jikina ko ta fuskar mutuncina, na yi sadaka da wannan zaluncin da ya mun tun da har zai fita Tabuka tare da annabi. Cikin dare yayi wannan, wace gari an riga an sanar da annabi ta fuskar wahayi. Sahabbai sun taru da safe, sai annabi ce waye sadaka jiya da daddare? Sai wanda ya kallo wannan, wanda ya kallo wannan, ba wanda ya sadaka. Waye ya sadaka jiya da daddare? Kowa aka tambaya ba wanda ya sadaka jiya da daddare. Annabi ya isara cewa wanda ya sadaka ɗin nan bai tashi, mutumin da ya gadi da shi ake sai ya miki. Annabi sai ina baka bishara da cewa Allah ya karɓi sadakar ka. Ya yi sadaka da haƙƙinsa. Ka ji fa musulmi komai kankantan alkhairi kar ka ki. Kar ya zanto kai haka kake fi irin lazim da jima'a Abdulwahab. A san fi irin lazim la ya ta'adda kenan, ba buƙatar mafula fihi masu. A'a, ya kamata ka zanto kana da kai ma kana da alkhairi da kake gabatarwa. Annabi yake la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Alkhairi komai kankanta su karkare na ko da ka game da dan uwanka musulmi da sakakkiyar furka ne, to bala sana zaka iya sama da haka. An sai kai komai kankantan alkhairi. Dubo wannan bawan Allah ya rasa me zai yi, sai dai cikin dare yawa al'ummar musulmi wannan sadaka. Cewa duk wanda ya zalunci shi ya yafe masa da sharadin inda zai tafi yaƙin Tabuka. Annabi ya masa bishara kuma an karɓi wannan sadaka ta. Ka'ab yake cewa ba wanda zan ga ya zama abin koyi na illa rajulan maghmusun alaihi fil nifaq, fa sai dai kawai wanda ake zargi da munafunci, aw rajulan mimman azara Allah ta'ala min ad-du'afa, ko cikin irin waɗanda Allah ya ba su ya karɓo uzurin su cikin marasa masu rauni. ولم يذكرني رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حتى بلغ تبوك. كأب يتي النبي بيتنا نبها سيدي دي تبوك. فقال سي النبي فدا وهو جالس الهالي ينا زوني في القوم أتكن صحابي بتبوك أتبوك، يتي ما فعل كعب بن مالك، ya ce me ya faru ga Ka'ab dan Malik? Annabi ya leka kenan bai ganshi cikin taro ba, yana nan ne ya bace cikin taro ko bai samu zuwa ba. Fa qala rajulun min bani Salima, sai wani mutum cikin kabilar Banu Salima ya ce ya Rasulullah habasahu burdahu, ya ce ai Ka'ab dan Malik malum malin ɗinsa sai ta shagaltar da shi bai samu fitowa ba. Al-burd wani nau'i ne na tufafi masu daraja a ƙasar Yaman guda biyu, ɗaya ka ɗaura shi a kugu ka ɗaya ka ɗaura shi a nan kafaɗarka, kaga ya zama izar da rida kenan. Shine ce habasahu burdahu, ai wannan gyaftan nashi guda biyu ne suka riƙe shi suka hana shi fitowa. An gane ko? Wan nazaru fi sufaihi, yana kallon wato gezar wannan abin, yana kallon gefen gezar da aka yi wa wannan tufafin, ita ce shagaltar da shi. Gashi za a je yaki, gashi ya yi sabuwar babbar riga, kar ya tafi ya fara magadaci bai dana ba. Wato kaga zargi shi ga Abdul Malik, zargi shi ga Abdul Malik kenan. فقال له معاذ بن جبل رضي الله عنه، سي معاذ بن جبل yake da shi bi isa ma qulta, sir da abin da ka faɗa. Wallahi ya rasulullah ma alimna alaihi illa khaira, ya ce wallahi ya annabin Allah ba abin da muka sani game da Ka'ab dan Malik sai alkhairi. Yanzu ya zai zargi shi ce wai malaman ta hana shi fitowa yayi, ba abin da muka sani game da shi sai alkhairi.
Karkashin nan malamai suke cewa a sai ya halatta idan kuna zaune ko musulmi sai wani kawo gulmar wani yana zundansa yana aibata shi, ɗaya daga cikin ku ya ladabtar da shi akan idansa. Yake abu kaza da kake bai dace ba, dan me kake cikin haƙƙin dan uwanka? Ya kamata duk majalisai a raya wannan sunna. Kuna zaune sai wani ya kawo gulmar wani, dan da nan sai wani ce a'a bawan Allah, gaskiya bai kamata kai da mutum bayan bana dan uwanka ne musulmi, ka tuna annabi ya ce kaza, ka tuna annabi ya ce kaza. To wannan sai kowa ya shiga sai yansa kaga an daina yi da mutane. Dan ga shi Mu'az ya ce bi isa ma kunta. Ka'ab ya ce fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ya shiru. Fa baina huwa ala zalika ra'a rajulan mubidan, yayin da annabi ke cikin wannan hali yana zaune a filin Tabuka, sai ya hango wani mutum sanye cikin fararen tufafi, ya zulu bihi sarab, kawarwalniya tana kautar da shi tana kawo shi. Abin da ake nufi kawarwalniya, yayin da kai da rana idan ka hango nesa, in ma cikin sahara ko kan kwalta, ba sai ka kaman ga ruwa kwanta ba, wannan shine sarab. Ka sarabin da kai a cikin ya hasabu zama'anu ma'a. To ka sai idan ka hango mutum sai ka kamar gashi nan, kamar yana tsaye, kamar yana kwance, shine ma'ana yazulu bihi sarab. Kawarwalniya tana zamar da shi, ba a tsaye shi can ba saboda nisa ba ma iya gane. Balantana annabi ya hango mutum daga nesa da irin wannan tufafi farare cikin irin wannan hali da ka afki ambata. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ce kun aba kaisa mata, kai ina ma dai aba kaisa mata ne wannan. Fa idza huwa Abu Kaisa mata al-Ansari, yana zuwa kuwa sai ga sai Abu Kaisa mata al-Ansari. Ya ka ke ba da wannan labari bayan shi baya wurin, kaga ya samu wannan ne daga wajen sahabban da suka halarci wajen, suka hikaito masa duk abin da ya faru. Yana zuwa sai ga shi Abu Kaisa mata. To sai Abu Kaisa mata ko abin da ya faru lokacin da aka fita bayan gari za a tafi, har kawai bayan an tafi da shi, shi kuma sai ya kwana ya dawo gida. Yana da mata guda biyu, da ya zo ya same su kowace ta ci ado ta yi masa launin abinci daban. Ya leƙa ɗakin wannan ya ga ta ci ado, ga kuma ta shirya alkaki, ta shirya menene, dukkan dai nau'in abinci mai tsada. Ya leƙa ɗakin wannan haka, turaren wuta na tashi, ga ƙanshi, ga komai, ga can sandun ruwa mai sanyi. Ya tsaya ya zura ido ya kalle su, ya tsaya ya tsayi ya ce taɓi da yanzu Abu Kaisa mata ne zai zo ya shiga nan gurin, ga mace kyakkyawa kan kowa kin wanda ya rasa, ga abinci, ga inuwa, ga ruwan sanyi, amma manzon Allah na tsakiyar rana ba abin da ya masa inuwa cikin sahara. Sai kirawo su gaba ɗaya ya ce duk abincin ku gaba ɗaya ba zan ci ba, ku shirya man kayan guzuri na in bi manzon Allah. Aka shirya masa kayan guzurin sai bi manzon Allah shi kadai tun daga Madina har Tabuka kilomita 600, ba bukatan abokin tafiya, shi kadai. Ka tana kwana nawa zai a hanya. Daga nesa yana da zuwa annabi an gushe ce kun aba kai mata. Shi ne suka ce kun aba kai mata, in ma annabi addu'a yake kai Allah zai sa Abu kai mata ne, sai ga shi ko ya zama ci da. In ma kuma yana nufin anta Abu kai mata, ai wannan mai zuwa Abu kai mata ne, yana bayarwa da tabbas kenan. Yana zuwa ko sai sahabbai suka ga ce Abu kai mata ne. An gane ko? To yana zuwa sai ga shi Abu Kaisa mata ne, fa idza huwa Abu Kaisa mata al-Ansari wa huwa alladhi tasaddaqa bi sa'i tamri. Shi Abu Kaisa mata ɗin nan shine wanda ya sadaka da sa'i guda na dabino hina lamazahu almunafiqun, lokacin da munafikai suka rinka zuntansa cewa ana manyan maganganu ya kawo sa'i guda na dabino, waye zai karɓa kuma? To ko shi ne da Abu Kaisa mata ga kuma falalansa. قال كعب، كعب yake cewa falamma balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad tawajjaha qafilan, yayin da labari ya zo gare ni cewa ga annabi nan ya dawo yana mai komowa gida min Tabuka, daga Tabuka, hadarani basi, sai bakin ciki kuma ya zo lulluɓe ni gaba ɗaya. Fa tafiktu atadhakkaru al-kadhiba, sai kawai na shiga ina ta tunanin, ina ƙoƙarin tuno wace irin ƙarya zan yi wa aqulu, amma idan na yi tunanin ƙarya da zan kita kuma sai in ce bima akhruju min saqfihi gadan, yanzu da ya zan yi in fitar ga fushin annabi a gobe idan annabi ya zo gida. Ya ji labarin lalle kila gobe ko jibi annabi na nan dab da zuwa. Wa asta'inu ala zalika bi kulli dhi ra'ayin min ahli, ina neman shawaran dukkan wani ma'abucin shawara cikin yan gidana cewa taimake ni zan faɗa wa annabi ne in fitar daga cikin zargi gobe da annabi ya zo.
Idan ya tambaye ni me yasa ban je yaƙin Tabuka ba. Falamma qila li inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad azalla qadiman, yayin da aka zo aka ce mun ai ga annabi nan ya riga ya iso ya fuskanto, zama anni al-batil, dukkan wani shirme da nake so in kitsa sai ya kau ya bar ni. Hatta aratu anni lam anju minhu bi shay'in abadan fihi kadhibun, har na samu tabbas da yaqini cikin zuciyata cewa ba zan taɓa tsira ba da wani abu na ƙarya da zan yi wa annabi ba. Fa ajma'tu sidqahu, da haka sai na kulla niyya akan in faɗa masa gaskiya, shine ma'ana ajma'tu, ma'ana azamtu kenan. Wa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qadiman, annabi ya waye gari ya riga ya iso. Wa kana idza qadima min safarin bada'a bil masjidi, dama yana cikin sunnar annabi in ya dawo daga balaguro bada'a bil masjidi, kafin ya shiga gida zai fara da masallaci ne. Faraka fihi raka'ataini, sai ya zo ya raka'a guda biyu, thumma jalasa lin nas, sannan ya zauna ya saurari mutane a matsayin sa na shugaba, ya ji koke-koken jama'a kafin ya je gida ya ji koke-koken gidansa. Tsarin shugabanci kenan a musulunci. Wannan dai sunna ne ga dukkan wanda ya dawo daga tafiya kafin ya je gida sai ya zango a masallaci ya sallah raka'a biyu. Kama idan shugaba ne, ban ji ba. Ko wace irin tafiya, fatauci ko mai dukkan tafiya da zaka dawo, sai ka yada zango a masallaci kai sallah raka'a biyu, ko da lokacin karhancin nafila ne. An gane ku? Sannan sai ka shiga gida. Kai ba idan shugaba ne sai ka tsaya ka kai ne shugaban karamar hukuma, kai ne gwamna, ka dawo daga tawa, ka tsaya a ƙofar masallaci na gidan gwamnati kuma sai ka tsaya ka ji to me yasa babban abubuwa da suka faru bana nan, ina manajan gidan reka, ruwa na gudana daidai, ina yan nefa, wuta na tafiya daidai, ina to mu da na ambaton su duk wani wani gurin.
Sai kafin shiga kasuwa ko kuma bayan ya zuba
A'a, ya dawo zai shiga gida daga ba daga kasuwa ba ta shiga daga tafiya balaguro.
kuma yana da tafiya, yana da kaya, zai kai kasuwa ne, sannan ya je kasuwa.
Eh, ya dawo ne kafin ya je gida zai sallah raka'a biyu, kafin ya shiga gida, kafin ya shiga gida. Ka fahimta? Sun majalasa min nasu, sannan annabi ya zauna ya saurari mutane. Falamma fa'ala zalik, yayin da annabi ya yi haka, ya zo masallaci ya zauna ya raka'a biyu, ja al-mukallafuna fatafiqu ya'tazuruna ilayhi, sai duk waɗanda ba su samu zuwa yaƙi ba suka zo, fatafiqu suka shiga, ya'tazuruna ilayhi, suna tabiwa annabi hanzari, wa yahlifuna lahu, suna rantsuwa ga annabi. Wa kanu bid'atan wa thamanina rajulan, waɗanda ba su je yaƙin nan ba kuwa sun kai mutum 80 da wani abu. فقبل منهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم علانيتهم، sai annabi ya karɓi abin da yake zahirin su, wa baya'ahum, ya musu mubaya'a, wastaghfara lahum, ya roƙa musu gafara, wa wakala sara'irahum ila Allah ta'ala, ya wakiltar da asirin su wurin Allah, cewa abin da suka faɗa da baki shi ya karɓa, in a zuci kishiyar haka ne kuma to Allah kuma ya sani. Ka abu ce hatta ji'tu, har ni ma a wannan lokaci waɗancan sun gama sun tafi, sai kuma na zo. Falamma sallamtu, yayin da na yi sallama, tabassama tabassumal mughdabi, sai annabi ya murmushi irin murmushin mai fushi. Ka sa akwai murmushin zaka dai murmushi kace dan yi murmushi. Eh, irin wanda wai wani ne yake cewa murmushin zaki kenan. Idza ra'aita min yuban laysa barizatan fala tazunna anna laysa mubtasim. Wa in kaga hakurin zaki ya fito kake tsammanin dare yake, akwai abin da zai biyo baya. Tabassama tabassum al-mughdabi, yayi murmushi irin murmushin wanda aka fusata. Thumma qala, sannan ce ta'al zo. Fajitu amshi hatta jalastu bayna yadayhi, sai na taho ina tafiya har na zauna gaban annabi. Fa qala li, sai ya ce da ni ma khallafaka, me ya hana ka fita? Alam takun qad ibta'ata zaharak, shin ba ka kasance ka sai dabbar hawa ba? Az-zahar wato baya kenan. Laraba suka ce az-zahar suna nufin dabba, dan saboda al-insanu yasta'li ala zahriha, yana hawa gadan bayan ta kenan. Shin ba ka riga ka sai dabbar hawa ba? Ba kana da motar da zaka fita wajen fita yaɗa musulunci ba? Ba ka da ita? Qala qultu ya rasulullah, sai nace ya annabin Allah, inni wallahi law jalastu inda ghayrika min ahli dunya, da a ce wani mutum zan zauna a wurin shi ba kai ba cikin sauran mutanen duniya, la ra'aytu anni sa'akhruju min sakhtihi bi udhrin, da ina da tabbas din zan iya sulalewa daga dukkan fushinsa da uzurin da zan iya gabatarwa.
Wala kad utitu jadalan, hakika an bani fasahar zance da iya musu. Walakin nani wallahi, ya ce amma na rantse da Allah, laqad alimtu, na san cewa la in haddathtuka al-yawma haditha kadhibin, da a ce yau zan zo in maka magana ta ƙarya da daɗin baki ka yadda da tarda bihi anni, ka yadda da ni da wannan, la yushikanna Allah an yusqitaka alayya, to yayi kusa Allah ya sa ka yi fushi da ni, dan zai iya saukar da wahayi kuma ya sanar da kai ƙarya nake yi. Wala in haddathtuka haditha sidqin, inda ko zan baka labari na gaske, tajidu alayya fihi, ka yi fushi da ni a sakamakon hakan, inni la arju fihi uqba Allah azza wa jalla, to dai ina fatan a sakamakon gaskiyar da na faɗa in samu kyakkyawar akiba nan gaba. Wallahi ma kana li min uzrin, ya ce wallahi ba wani uzuri da nake da shi da ya hana ni fita. Wallahi ma kuntu qattu aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anka, ya ce ban taɓa zama cikin hali na koshin lafiya da kazar kazar da yalwa ba sama da yanzu ɗin nan da ban fita ba. Ba da wani uzuri, ba talauci ba ne, ba kuma rashin abin hawa ba ne, ba rashin lafiya ba ne. Kaga gaskiya kenan. Ka faɗa a yi fushi da kai a wannan lokacin, amma ƙarshe sai Allah ya sa a huce kuma shi ya maka kyakkyawan sakamako na gaskiya. Ƙarya kuma ka yi ta a yadda da kai a wannan lokacin, ƙarshe kuma Allah ya fushi da kai kuma ya fallasa ka a gane ƙarya kai, sai zan to babu riba duka ɓangare guda biyu kenan. قال كعب يتي فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في من ذا الله أما هذا فقد صدق. Yace to wannan bawan Allah hakika ya riga yayi gaskiya cikin abin da ya faɗa. Fa qum hatta yaqdi Allah fik, ta suka tafi har Allah ya zartar da hukunci game da kai, ba abin da zan ce sai abin da aka sanar da ni ta fuskar wahayi, wani mataki zan ɗauka game da kai. Fa kuntu, Ka'ab ya ce sai na tashi, wa sara rijalun min bani Salima fattaba'uni, sai waɗansu mutane suka yunkura, waɗansu mazaje cikin Banu Salma, fattaba'uni suka biyo bayana, fa qalu li, suka ce da ni, wallahi ma alimnaka aznabta zamban qabla hadha, suka ce wallahi a tarihin mu ba mu taɓa sanin kayi wani laifi ba kafin yau. Laqad ajasta fi an la takuna yatazarta ila rasulullah, yanzu kai ka kasa ka dan bayar da wani hanzari ma annabi ya da kai a zahiri, duk dabarun ka kasa bayar da wata dabara, bima tazara bihi ilayhi mukhallafun, ka bayar da hanzari mana irin wanda waɗanda ba su je ba suka ba da hanzari aka yarda da su. Faqad kana kafi ka dhanbaka istighfar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lak, ayya she ka ayafi maka zanubanka idan annabi maka istighfari. Suna nufin da ka zo ka faɗo uzurinka, mai yawa sai annabi ce Allah ya yafe masa, shikenan sai a yafe maka huta. Amma me za ka fallasa kanka? A tarihin ka mutum sanin kayan laifi ba, to ai kila wancan alkhairi mai yawa ya yi belin ka a nan gurin kenan. Ko da kayi wata karamar ƙarya dai a ƙarshe kuma annabi zai maka istighfari. Su shine shawaran su kuma shine fahimtar su. An gane ko? To kaga me yasa kafa hujja da shi cewa ko da ya faɗi uzuri na ƙarya babu laifi? Na farko ayyukan alkhairin sa masu yawa, innal hasanat yuzhibuna sayi'at. Kaga musu ayyukan alheri masu yawa ai za su fi ƙarfin wannan ƙarya guda ɗaya. Na biyu kuma waɗanda suka ƙarya ma annabi ya musu istighfari, shi ma ko da ƙarya da annabi ya istighfari ai magana ta riga ta wuce, ba za a zarge shi da abun ba. Da haka su wannan su ne tunanin su. Ka'ab ya ce fa wallahi ma zalu yu'annibunani hatta aradtu an arji'a ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace wallahi ba su gushe ba suna zargi na, shine yu'annibunani, at-ta'nib zargi kenan. Hatta aradtu an arji'a, har sai da naso in koma ila rasulillah, zuwa ga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa ukazziba nafsi, in je in ƙaryata kaina. Thumma qultu lahum, amma daga baya sai na ce da su, hal laqiya hadha ma'iya min ahadin, shin akwai wani wanda ya ɗauki irin mataki na, shi ma wanda bai je ba yaƙin ba tare da uzuri ba kuma ya zo ya faɗa wa annabi gaskiya, shin akwai wanda ya irin wannan matakin da ɗaukar? Qalu na'am, suka ce eh, laqiyahu ma'aka rajulani, akwai mutum biyu da suke da mataki irin naka. Qala mithla ma qult, sun faɗi kwatankwacin abin da ka faɗa ma annabi, wa qila lahu wa mithlu ma qila lak, su ma annabi ya faɗa musu irin abin da ya faɗa maka, ya ce wa kowane ɗayan su je ka sai Allah ya zartar da hukunci. Qala Ka'ab ya ce qultu man huma, su wane ne waɗannan mutane guda biyu? Qalu, sai suka ce Murara ibn Rabi' al-Amri wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Ɗaya daga cikin su shine Murara ibn Rabi' al-Amri da kuma Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Qala Ka'ab ya ce fa zakaru li rajulaini salihaini, suna ambatan su sai sun ambata mu mutum biyu salihai, ma'ana mutanen nan guda biyu salihan mutane ne.
Kad shahida Badran, su ma sun halarci yaƙin Badar ba, kaga kenan ba dama ne su. Fihi ma uswatun, mutane ne wanda a iya koyi da su cikin ayyukan su na alkhairi. Kana Ka'ab ya ce fa madaitu hina zakaruhu mali, sai na ci gaba. Wai ai Larabawa sun ce al-musibatu idza ammat khaffat, musiba idan ta dan yawa sai ta zanto da sauƙi ko, amma idan kai kadai ne to sai ka ji akwai wahala. Da za ka fito ka ce kai na ke ciwo, sai ka ji mutane ce ka ni ko wallahi lafiya ta garau, ai ni daga nan zuwa shekara bai yi ciwon kai ba, sai ka ji ciwon ya karu psychologically ba. Amma da za ka fito ka ce kai na ke ciwo ne, ce tun yaushe ka ce tun da safe, ai ni yau kwana 3 ko ran sa ban yi ba, sai ka ji naka sauƙi sauƙi. Ka ga ya tsammanin shi kadai da aka ambaci mutum biyu shi ya ce sai ya ji ashe dai su uku ne suka yi laifin abin ne, ba shi kadai ne ya laifi ba kenan. Yace sai na tafi hina zakaruhu mali, yayin da suka ambace su gare ni. Wa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an kalamina, annabi ya hana ayi mana magana. Ayyuha thalatha, mu duka uku, min bayni man takhallafa anhu, cikin duk wanda ba su je ba mun kadai aka ce kar ayi mana magana. Amma sauran munafukai ko da ba su je ba, ga sa mutum 80 da wani abu, su annabi ya karɓo uzurin su na zahiri, ya ƙyale su da baɗi ne wurin Allah, da san su karaka su da Ubangiji. Amma waɗannan da suka faɗi gaskiya sai annabi ya jibinci nauyin fushin. Amma kaga kenan wato Ubangiji ta Allah zai kawo musu tanyo kenan nan gaba. Kala ya ce fajtanabana nasu, mutane duk sai suka nisance mu. Aw qala, ko ya ce tagayyaru lana, mutane duk sai suka canja mana. Hatta tanakkarat li fi nafsi al-ardu, Ka'ab dan Malik ya ce hatta ƙasa ma sai da ta canja mun, na rinka ganin fa ma hiya bil ardi allati a'rifu, kamar ma ba ƙasar da na sani bace ba, Madina ma kamar ba Madinar da na sani ba, na zama ba ko ba wanda yake mun magana. Falabithna ala zalika 50 laylatan, ya ce haka muka zauna tsawon kwana 50. Fa amma sahibaya, amma abokanai na su biyu waɗanda irin abin da ya same ni ya shafe su, fastakana, su sun riga sun risuna, sun miƙa wuya. Wa qa'ada fi buyutihima, kowa ya zauna cikin gidansa, ya bi kiyali suna ta rusa kuka ko guda ba sa yi. Wa amma ana, amma ni kuwa, fa kuntu ashabbal qaumi, ni da ma ni ne kowa kankanta cikin su, na fi su samartaka. Ashabbal qaum yani na fi su samartaka kenan. Fa kuntu ashabbal qaumi wa ajladahum, ni ne mafi zama saurayi cikin su, sun fi ni shekaru, wa ajladahum kuma na fi su juriya da haƙuri. Aljalad shine haƙuri ko juriya. Fa kuntu akhruju, ni na kasance ina fita, amma su sun zauna gidan kuka kawai suke, amma ni ko ina fita. Fa ashhadu salata ma'al muslimin, in halarci sallah tare da musulmai, wa atufu fil aswaq, har ma in je kasuwa in yi yawo layi layi, in bi wannan titi in kare in shigo wannan, wala yukallimuni ahad, ba wanda yake mun magana kuwa. Wa ati Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har nukan zo wurin annabi, fa usallimu alaihi, in ce da shi assalamu alaikum, wa huwa fi majlisihi ba'da salah, yana zaune a wurin zamansa bayan yayi sallah. Fa aqulu fi nafsi, da kaina sai in rinka yawa kaina magana in ce hal harraka shafatayhi bi raddi salami am la, shin kuma leɓɓansa sun motsa wajen mayar mun da sallama ko kuma bai ce komai ba. Thumma usalli qariban minhu, har sai in je kusa da annabi in dan zauna ina in tashi in yi sallah, wa usariquhu an-nazara, in rinka satan kallon sa ina cikin sallah. Fa idza aqbaltu ala salati, in na mayar da hankali na kan sallata, nazara ilayya, sai annabi ya rinka kallo na. Wa idza tafattu nahawahu, idan na juya ko ma hada ido in dan ji daɗi daɗi, a araba anni, sai annabi ya kawar da kai kallo waje da. Hatta idza tala zalika alayya min jafwatil muslimina, ya ce har sai da hakan ya tsawaita a gare ni na irin wannan kaushin mu'amala da musulmai ke mun, mashaitu, sai na tafi, hatta tasawwartu jidara ha'iti Abi Qatada, har na ƙetara katangar gidan Abu Qatada al-Ansari. Wa huwa ibn ammi, shi ko dan baffana ne, ni da shi dan war dangane muke. Wa ahabbu an-nasi ilayya, yana cikin wanda na fi ƙauna cikin mutane. Fa sallamtu alayhi, sai na ce masa assalamu alaikum ya Aba Qatada, ne masa sallama. Yace fa wallahi ma radda alayya salam, ya ce wallahi bai mayar mun da martani ba. Fa qultu lahu, sai nace da shi ya Aba Qatada, ya kai Abu Qatada, an shuduka billahi, ina maka magiya da Allah, hal ta'lamuni uhibbu Allah wa rasulahu, shin kana da masanin cewa ko yana son Allah da manzonsa? Fa sakata, sai ya shiru. Fa qultu fa nasatuhu, na sake koma masa da zance ne masa magiya. Fa sakata, ya sake shiru.
Fa uttu fa najatuhu, na koma karo na uku na masa magiya. Fa qala, sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah da manzonsa suka sani, in kana san Allah da manzonsa ko baka so. Ji fa dan uwansa. Ka abu ce fa farat aynaya, sai idanuna suka zubar da hawaye. Wa tawallaitu, na juya baya, hatta tasawwartu aljidara, har sai da na ƙetare katanga kuma na fita. Ka duba duk gari gaba ɗaya kwana nawa? Kwana 50 ba wanda yake ma magana a gari. Wannan menene zai baka mamaki cikin abu guda biyu? Dan Allah wanne za ka iya rinjayarwa? Juriyar waɗannan sahabbai da suka yi kwana 50 ba da musu magana a gari, ko ba su yi fushi sun bar addinin ba, ko kuma bin umarnin Allah da manzansa da sauran sahabbai suka yi danginsu da yan uwansu, suka manta da abokantaka da yan uwantaka, suka ƙi musu magana tunda Allah ya ce kar a yi musu magana. Kowanne darasi ne babba. Juriyar musulmi kan addinin sa ya hakura da abin da Allah ya ɗora masa, sannan kuma sauran kwatanta umarnin da Allah zai maka, ko da abin ya shafi dangin gidanka, ya shafi mahaifanka, ya shafi yan uwanka, amma da suka jure da juna. Wannan hadisi yana da tsawo, darasin mu yau ba zai iya kare shi ba, da haka sai mu dakata daidai wannan sakin layin. Bi idnillahi ta'ala a darasi na gaba sai mu dora, mu dan tuno kaɗan daga cikin abin da muka faɗa a baya, sai mu dora har mu karasa hadisi. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Dai guda ɗaya ce ma take da alaƙa da darasi, ba sai dawo kuma ya tambayar da take baki sai ya shirya ta. Wannan na tambaya ne game da abin da ya shafi Lailatul Aqaba. Lailatul Aqaba shine daren da sahabban da suke mutanen Madina suka yi mubaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kuma yadda cewa za su karɓi bakuncin sa a cikin garin Madina, shi da dukkan waɗanda suka yi hijira, kuma za su ba shi kariya irin yadda za su baiwa dukiyoyinsu da iyalinsu kariya, za su taimake shi wajen yaɗa addinin musulunci. Da irin wannan alwashi da suka ci suka wa annabi baya akan wannan, kuma ya kasance sun samu zartar da wannan, to ba ƙaramin jihadi ba ne ba. Sauransu sun yi haka daidai lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da karan tsana hatta daga mutanen garin sa Makka. Ba wata kabilar Larabawa ko wani gari da suke shirye su karɓi annabi, don saboda suna ganin in sun karɓe shi ba wai karɓar nasu ba, za su jawo wa kansu faɗa ne da dukkan Larabawa, tunda Makka ita ce shugabar Larabawa, ita ko za ta yi faɗa da su, za ta yi abin nan da su. Amma mutanen Madina suka karɓi wannan abu, wannan sai ya tara musu daraja. Amma wanda yake tambayar da nace ba ta da alaƙa da darasi, yana magana ne akan matsayin taba. Zuka taba kan ga dalilan shari'ar musulunci abu ne wanda yake haramun kaunin wahida, domin a tsarin addinin musulunci dukkan abin da mutum zai ci ko zai sha ko zai ɗaura a jikinsa, sai in musulunci ne ya halatta ma sannan ka yi amfani da shi. Dangane da abinci ko abin sha, abin da musulunci ke kallo wajen ya halatta maka fil ghalib shine abin da zai zanto ba zai cutar da lakar jikinka ba, ba kuma zai cutar da hankalinka ba. Duk abin da zai haifar da cuta a jika ko ya gurɓata tunani da hankalin ɗan adam, musulunci na haramta shi, ya kuma sa masa suna al-khabith. Da haka Allah ce qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib walau a'jabaka kasratu al-khabith. Da al-khabith mummunan abu da at-tayyib kyakkyawa ba za su yi daidai ba, ko da kuwa yawan munin ya baka sha'awa ya burge ka saboda masu zakke masa ko kuma saboda ya ɗoro wannan abu, baya sa ya zama kyakkyawa. Kuma yana daga cikin siffar annabi a cikin Attaura da Linjila cewa yana umartar mutane da kyakkyawa, yana hana su mummuna. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Annabi ya zo dan ya halatta mutane kuma at-tayyibat, daɗaɗan al'amuran na ci ko na sha wanda ba sa cutaswa. Ya zo kuma dan ya haramta wa mutane al-khaba'ith, su ne dukkan waɗansu gurbatattun al'amura waɗanda suke haifar da cuta a jika ko su gurɓata hankali. Da haka shari'ar musulunci sai ta haramta giya, tunda giya tana gusar maka da tunani daidai lokacin da mutum ke cikin maye, kuma ta haramta kowane irin ƙwaya da za ta gurɓata mutum tunani. Da haka kuma shari'ar musulunci ta haramta dukkan abin da zai cutar da jiki wanda ya ƙunshi wata guba ko wani dafi, wanda bincike na likitocin duniya gaba ɗaya
Musulmai da wanda ba musulman su ba sun yi ijma'i kan cewa taba tana cutarwa. To wannan cutarwar da take shine musulunci ke so ya baiwa jikinka kariya kai musulmi, dan shi musulunci yana so ya tanadi ƴaƴa gwaraza masu koshin lafiya da kuma himma. Amma taba ko tana haifar da cututtuka, tana haifar da tarin fuka, tana haifar da matsaloli masu tarin yawan gaske. Sannan idan kana jin yunwa ka sha taba dai ba za ka daina jin yunwa ba, kana jin kishirwa kuma ka sha taba ba za ka daina jin kishirwa ba. Ita ba abinci ba, ita ba kayan marmari ba, ita ba maganin yunwa ba, ita ba maganin kishirwa ba, kuma za ka kashe kuɗi a kai. Kaga ta ƙunshi barna mai yawan gaske, ɗoriya akan tana cutarwa, gashi kuma akwai almubazzaranci. Dan kana ta kona kuɗinka ba tare da kayan maganin yunwa ko kishirwa ko sutura ba. Kuɗin da za ka sha taba a mako, kila in kai masayin taban ne da yawa, idan ka tara wannan kuɗin kwanan masara nawa za ka saya ka taimaka talaka da shi, amma sai baka yi wannan ba. Ka fi kenan almubazzaranci ne, ka kashe kuɗi cikin abin da baya da fa'ida. Domin abin da ake nufi da almubazzaranci ba ya kashe kuɗi da yawa ba, kashe kuɗi ba ta hanyar da suka dace ba shine almubazzaranci. Mutum ko miliyan nawa zai kashe in dai ta hanyar da shari'a ta yi izini ce, to shi kenan ya zama ba almubazzaranci ba. Ko da kucika ɗaya ko kwandala ɗaya mutum ya kashe, in dai ba ta hanyar da shari'a ta yadda ba ne ba, ya yi almubazzaranci kenan. Wannan shine babin da almubazzaranci. Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbihi kafura. Su masu almubazzaranci dangin shaytan ne, yan uwansa ne, shaytan ko ya riga ya kafirce ma ubangijinsa. Da haka duk masu shan taba wato sai su yi hatara. Sannan kuma yake tambaya kan goro, yake tambaya kan komai ko anguru, ne anguru. To shi ma taba ne ko dangin taba ne shi ma wanda ake saka a hanci ko. Duk dai ka ɗauki ka'ida akan wannan, duk abu mai cutarwa a jikin shari'a ta haramta. Ka san sunan shi baka san sunan shi ba, yanzu ɗauki goro ka je ka samu likita ka tambaye shi menene amfanin sa a jiki, yana ƙara karsashi, ya baya kaza baya kaza baya kaza baya kaza, yana ƙara lafiya, yana ƙara kaza, sai ka ci gaba da ci. Yana cutarwa sai ka dakatar. Shari'a ba sunaye ta baka ba, ma'auni ta baka guda ɗaya. Shi ne yaya abu zai zama ya zama kabir, yaya abu zai zama tayyib. Duk abin da zai ansa sunan tayyib shari'a ta halatta maka, ko na ci ne ko na sha. Kulu min tayyibat wa amalu salihan. Dukkan abin da ya zanto khabis kuwa shari'a musulunci ta haramta maka, wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Wannan shine ma'aunin da zaka ɗauka. Na'am.
A kan kuma akwai kalmar mafaza zuwa cikin wannan mafaza.
Kalmar mafaz, eh.
Na akwai dangantaka da ya san take cikin ilimin take na mafaza.
Eh, ba za su rasu dangantaka da juna ba, tun da duk iri ɗaya ce. Asalin kalmar mafaz din daga faz ya fuzu ne, fauzan wa mafazan. Idan aka ce faza ya rabauta, ya fuzu yana rabauta, fa huwa faiz, ulaika humul faizun, kaga waɗanda suka rabauta. To amma larabawa sukan ɗauki dukkan wata ratar tafiya mai nisa da take kuma wurin da ake ƙarancin ruwa, sahara, sun ce masa mafaz. To me yasa suke ce masa mafaz? Ɗaya daga cikin ma'anoninsa ko dai zanto mafaz wato mahallaka, yin ka banza kenan. Dan saboda faza yana zuwa da ma'ana halaka a larabci. Sai zanto mafaz wato kamar masdari ne ko kuma ismul makan ne. Ka gane ko? Mahallaka. Ko ya zanto yana nan a matsayin mafaz, matsira, wurin da za a samu tsira, sai zanto min babu tafa'ul. Gashi wurin da ka'ida duk wanda ya samu kansa a nesan tafiyar da yake kuma hanyar da take cikin sahara ba ruwa, me aka fi masa tsammanin faruwa, halaka ko tsira? Halaka. Amma tare da sai suka ce mafaz dan tsiran fata din, sai suka sa wurin da ake fatan tsira, wanda dan mutum ya halaka ba a mamaki, amma tsiran shine ne. Da haka sai suka sa mafaz min babu tafa'ul, wato kyakkyawan fata, amma ba dan ana tsira din ba, sai dai dan fatan a tsira idan an shiga wajen. Wannan idan mun bi gwari-gwarin yadda suke a larabci. Wannan tambaya ce mai kyau, kaga ya fito da abu mai fa'ida cikin darasi. Kasan cikin darasi wani lokacin ba komai mutum zai faɗa, zai faɗa abin da mutane suka fi buƙata ya ƙyale sauran, wanda kuma ya bukaci wani abu kuma ya tambaya, kaga sai a sake fito da shi. Na'am. Wa alaikum salam.
A cikin wani cewa ya yi mana gudun ƙofa bashi da kake ya ta baya ta ƙofa.
Akan me?
Ƙofar sha.
Eh, na manta akwai littafi da na so in zo mana da shi. To gaskiya na shafa a ƙwarai da gaske.
Unsitu. Annabi ya ce ba za ka ce ba na manta, sai dai ka ce an mantar da ni. Wata sabuwar Hausa kenan ko? Wa ma an san illa shaytanu an azkura. Shaytan da yake sabotarwa da mutane mantuwa. Na ka sai ka ce unsitu, ba za ka ce ban situ, musamman dangane da abin da ya shafi Qur'ani. Ala kulli halin gaskiya na shafa'a ne, amma insha Allah darasi ne gaban zan zo da littafin da yawa. Insha Allah ta'ala. Jazakallahu khair. Na'am.
Wato mutane guda biyu.
Mutane guda biyu.
Akwai musulmi, akwai kuma kafiri.
Eh.
Akwai kirista. Wato suka yi wani aiki, aikin nan da suka yi, sai suka yi rantsuwa cewar aikin nan sun yi fi sabilillah kuma ba wata cuta da suka yi.
Eh.
Kuma daga bisani da aka ta wato wani bincike, sai aka same su da laifi. Da sun rantse, musulmin ya rantse, shi ma kiristan ya rantse.
To sai aka samu
Aka same su da laifi cewar Sun yi laifi, kuma laifin da mabayyani ne.
sun yi laifi.
To a musulunci ne hukuncin?
Wannan rantsuwa dai, shi kirista da na magana sai yanzu rantsuwarsa sai zai shawo ta dama yanzu ne musulunta ba lafiya wata magana, amma shi musulman yanzu shine muke da ruwa da shi kai tsaye, wanda ya rantsuwa akan abin da ya san kai yaki. Irin wannan rantsuwar ita ce ake kira al-yaminul ghamus. Al-yaminul ghamus wanda ba ta da kafara saboda muninta, shine rantsuwa akan ƙarya. Kayi kaza, ka ce ban yi ba. Tsakanin da Allah ka ce wallahi ban yi ba, alhali ko kayi. Ba ka yi kaza ba, na yi. Tsakanin da Allah fa ce wallahi tallahi na yi, sai aka bincika kuma baka yi ba. Wannan rantsuwa da Allah kan ƙarya kenan, saboda girman ta ko kafara ba ta buƙata, ba kafara da za ta warware ma ita, sai tuba ta watan nasuha. Irin wannan rantsuwar ce kuma ta yaɗa wurin musulmi. Rantsuwa iri uku ce: akwai yaminul lagaw, akwai al-yaminul munaqida ko al-munaqada bismil fa'il ko bismil maf'ul, sannan kuma akwai al-yaminul ghamus. Yaminul lagaw ita ce rantsuwa da take gudana kan harshe, zuciya ba ta kudurce ta ba. Wallahi zan yi kaza, wallahi zan yi kaza, wallahi na yi kaza ban yi ba. Irin wannan an yi maka rangwame. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Allah baya kama ka da irin wannan rantsuwar wanda su kulla baka yi rantsar da ita ba wai kulla ta kai a zuci ba, al'adar zance ne ka saba ka ce wallahi kaza, wallahi abin nan. Kamar wannan kowa ko mutum ya zama kan Hausa ko musulmi ne zaka tuna irin wannan, ba da yana da Allah ba, saboda al'adar yaren ne an saba faɗa haka. To irin wannan ita ce yin lago, ba ka da wani laifi a kai dan kayi ta. Ha kuma da za a zo gida a ce da Allah mai gidan nan nan, sai ka ce baya nan. A sanin ka kai baya nan, a ce baka sani ba ka shiga ta kana cikin nan masallaci ya zo ya shiga, aka ce da Allah ba ce wallahi tallahi baya nan. Sai aka ce a bari da bincika, sai aka bincika sai ga mai gida ya fito. Kai tsakaninka da Allah ka rantsa bisa ga rashin samuwarsa, wanda shi ne abin da ya tabbata wurinka. Abin da ya faru daga baya wannan kuma ba gaibi ne kai game da kai baka san shi ba, sai ka rantsa kan wancan ilimin naka, wannan duk baka da laifi akan irin wannan rantsuwa. Ko kuma da Allah mai gidan nan na nan, sai ka ce eh ƙwarai da gaske na a tsakanin da Allah, ka ce wallahi yana nan, kai ka ga lokacin da ya shiga, ashe baka sani ba ko wata ƙofa ta cin ya sulale ya wuce kuma, sai aka bincika kuma baya nan. Duk irin wannan na cikin yamin lagaw wanda baya da laifi. Kun bai sani da kyau? Irin wannan rantsuwar ba ta da wata kafara ko ba ta da laifi, Allah baya kama dan adam da ita. Amma rantsuwa ta biyu ita ce al-yaminul munaqida ko al-yaminul munaqada, rantsuwa wanda zuciya ta kullata. To ita wannan rantsuwar galibi tana da alaka ne da abin da zai zo nan gaba, na cewa zan yi kaza ko ba zan yi kaza ba, gobe zan kawo maka ziyara, gobe zan baka kyautar kaza, gobe kan ba zan je kaza ba, gobe ba zan yi kaza ba, in an jima ba zan yi kaza ba. Kaga duk wannan wani abu ne da yake da mai alaka da zamanin da ke tafi, wala Allah minti biyar masu zuwa ko shekara mai zuwa. Yayin da duk kace gobe zan yi, ka rantse akan haka, zuciyarka ta kulla rantsuwar lalle gobe za ka yi. Idan ka zo baka yi wannan abin ba, ka fara ta kanka. Yayin da duk kace ba zan yi kaza ba, ka rantse, zuciyarka ta kulla cewa wallahi ba za ka yi ba, sai aka waye gari ka yi, to kafara ta kama ka. To ita wannan kafarar ita ce aka baka zaɓin yin ɗaya daga cikin al'amura guda uku: ko dai ciyar da miskinai guda 10, ko yi musu tufafi, ko ‘yantar da bawa mummuni, sawa'un mace ne ko namiji. Ciyar da miskini guda 10 abin da zai ishe su a yini, Abin da zai ishe su a yini ka ba kowa sa'i guda na shinkafa ko na masara. In kuma ka ga dama ka dafa abinci ka ba su abincin safe da na rana, ka ce da su a yini, dama ba a ce maka hadda dare ba, abincin yini aka ce. Duk wanda ka ciyar da shi safe da rana ka ciyar da shi kuwa. Mutum 10 ka ciyar da su haka ka sauke wannan kafara. Ko kai musu tufafi, idan za ka yi musu tufafi kuma sai ka yi tufafin da baya zuwa fallasa. Kar kai mai ƙarancin araha, kar kai mai tsada da yawa, ta kai tsaka tsakiya. To za ka yi musu ne tufafin da zai ishe su yin ibada. Sai fa in baka da ƙarfin yin tsaka tsakiya sai kai mai araha da yawa dan ƙarfin ka kenan, to wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kai musu tufafin da za su iya yin sallah da shi. Kaga in mace ce tufafin da zai rufe jiki gaba ɗaya in banda fuska da tafin hannu. In namiji ne ko abin da zai rufe kafaɗa har zuwa gwiwoyinsa. Duk abin da ya karu kan wannan nafila ne. Kai musu abin da zai ishe su wannan har mutum 10, to ka sauke. In kuma ba haka ba, ka je ka sai bawa mu'mini ka yantar da shi ka bai shi da ka ba shi yanci. Waɗannan al'amura guda uku duk zaɓi aka baka, ko kai wannan ko kai wannan, duk wanda ka ga dama kai. Idan ka kasa yin ɗaya daga cikin su, baka da abin da zaka ciyar ko yantarwa ko tufafi, to shine sai aka baka canji, shine kai azumin kwana 3. Baka yin azumin kwana 3 sai in ka kasa yin wanne ɗaya daga cikin waɗancan ababen. Matukar kana da halin ciyarwa ko tufatarwa ko yantarwa sai ka ƙi yin ɗaya daga cikin uku, ka zo kai azumin kwana 3, kafaran ka ba ta yi ba. Dan Allah ya jero su ne su ukun a jere, ɗayan kuma aka ce in ka kasa. An gane ku? La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtum al-ayman fakaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsat ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Kaga ciyarwa da tufatarwa da yantar da bawa an kawo da kalmar au au dan zabi yake bayarwa lil ikhtiyar kenan. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam, wanda ya kasa samun ɗaya daga cikin waɗancan to ya zo ya azumin kwana 3. To kenan wanda ya samu fa dole wancan zai. Zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Allah ce wanda ita ce kafarar rantsuwar ku yayin da kuka yi rantsuwa, da haka ku kiyaye rantsuwa.
Malam, wajen ciyarwa an ce a ba su shinkafa. Dan ya zo a ba su.
Ai shi ne nace idan ka ba su sa'i sa'i, ka kowa sun dan ya ce ana maganar da mafiyar shinkafa ne sa'i, a da ka take nan take nace ko ka ba su wancan ko ka ciyar da su a yi ne. Ina da lokacin ko gingidi kake na muku. Kun gane ko? To wannan ita ce abin da ake kira al-yaminul munaqida. Ku yi haƙuri da Allah. Al-yaminul munaqida yayin da kai ta dole kai kafara. To ta iya yiwa ka rantse za ka yi kaza, daga baya sai ka ga yi din baya da alkhairi. To annabi ya baka shawara ya ce gara kar ka yi, ka yi kafara ka kauce wa wannan abu. Ko ka rantse ba zan yi kaza ba, daga baya sai ka gano rashin yin nan fa ba alkhairi a ciki, gara ka yi. To annabi ya ce ka yi kafara ka yi alkhairin, ka samu lada guda biyu. Dan kar ka zo ka yi rantsuwa da gangan dan ka kauce wa wani alkhairi. An gane ku? Wannan na neman bashi a wurin ka, ai na riga na rantsuwa na ce wallahi ba zan bashi ba. Ce a'a, ai bawan Allah ne mai kwazo, ko waya cinya masa ne bashi a tarihin zai dama da shi. Ce eh gaskiya ni ma yanzu na ga ya kamata a bashi, amma na yi rantsuwa ya zan yi? Annabi ya ce kar kai mana wata dabara, ka yi kafarar rantsuwanka kuma ka bashi. Ba wata dabara, yi kafarar rantsuwar ka bashi. Annabi ya ce ba zan taɓa yin rantsuwa ba kan wani abu sannan sai in gaban sai fa alkhairi, face sai na yi kafarar rantsuwar na yi alkhairi. Shi da kansa ya ce haka. To balantana kai? An gane wannan ko? To kaga wannan su ne rantsuwa guda biyu, ta farko ba laifi, ta biyu kuma ita ma in ka kafara ba laifi. Ta uku ba, ta uku ita ce ka rantsa da abin da ya riga ya wuce, an yi shi jiya ko shekaran jiya. Ka ga dole gaskiya ce zaka faɗa ko ƙarya. Je ka je makaranta ban je ba, tsakani da Allah wallahi ban je ba, bayan ko ka je. Ka ga nan gurin wato akwai wulaƙanta sunan Allah a wurinka. Shi gara wanda ya rantse wallahi gobe zan yi kaza. Kaga wannan ai ba da tabbacin da zai samu gobe na cikin da zai hana shi. Ba da wannan, amma kai kana tabbacin ka san kai ko baka yi ba, to dan me zaka rantse kai akan baka yi ba, ko ka rantse akan baka yi ba da hali ko kai, ya zama wulaƙanta Allah kenan. Shi yasa kiran ta al-yaminul ghamus.
La'annaha taghrusu sahibaha ila an-nar, tana ingiza mutum har sai ta kai shi wuta. Sai fa mutum ya yi tuba to mutum nasuha. To galibi ko a harkar kasuwanci, kwangila, menene, yau don haka ake rantsuwa da wannan mai ba komai bace ba, mutum ya rantsa kan kariya kawai, ya mayar da Allah ba komai ba, wannan wulaƙanta Allah ke. To dukkan wannan rantsuwa idan kai al-yaminul munaqida kuma akwai abin da zaka yi ka iya fita, shine idan ka ce insha Allah. Ya gobe za ka zo ka ce wallahi zan zo insha Allah. Da aka waye gari baka je ba, in baka je ba kaga ba wata kafara kanka, dan saboda ka ce me? Insha Allah. To wannan insha Allah dole ka hada ta da rantsuwa lokaci guda. Kar yanzu za mu yi sallar isha ya ce ya gobe zan ko ce wallahi za ka yi. Shikenan baka ce insha Allah sai ya gama sallar isha sai ka tuna sai ka ce insha Allah, to ba ta yi ba, dan kowa zai iya kaucewa da wannan. Dole sai ta zanto muttasilatan bil yamin. Qawluka insha Allah labudda an yakuna muttasilan bil yamin, wannan ka'idar kuma. Sannan kuma rantsuwar da ake wa irin wannan kafara ita ce rantsuwar da aka rantse da Allah. Amma mutumin da duk rantse da wani Allah, ai dama wannan rantsuwar shirme ce ma tukuna, gairu maqbula inda Allah. Dan ka saba ta ma ka zo kai kafara, ba wani kafara kanka, dan ba rantsuwa ce ta shari'a kai ba. Yanzu laifi ne da kai akan ka rantse da wani Allah. Dan annabi ya ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Ka rantse da Allah shine in ko da haka baka yi shiru. Yana daga cikin rantsuwa da Allah ko rantsuwa da sunansa ko rantsuwa da sifarsa. Wannan shine. Dan ka rantse da Qur'ani, ka rantse da sifa daga cikin sifofin Allah, dan Qur'ani maganar Allah ne. Kace na rantse da Qur'ani shikenan. Amma ce sai an dafa Qur'ani, wannan duk jahilci ne. Da wanda yake na rantse da Allah, da wanda yake na rantse da Qur'ani, da wanda yake wallahi, da wanda yake tallahi, da wanda yake wa rabbil ka'aba, da wanda yake wa rabbil izza, dukkan su rantsuwa suka yi. Ba wai sanadi ba ne ita rantsuwa sai an buɗe Qur'ani ka dafa. Wannan alƙalin da suka ga samu jahilai su suke masu tsoro. Shi wanda an kawo Qur'ani musamman irin rubutun hannu na gida, katon Qur'ani haka cikin gafaka ɗin nan aka buɗe ido 30 nan 30 nan aka ce dafa, wannan tashin hankali ne. Shi bai sani ba, daidai ne da kana gida kuka rantsa da Qur'ani ba ko ba kai alwala ba, in dai kan ƙarya ne zunubin iri ɗaya ne, ba wai sai ka dafa ba. Tambaya ta ƙarshe wannan yake cewa menene ake kira aymanu talaq? Rantsuwa ta saki shine mutum yake danganta cewa zan yi kaza in ba haka ba matata ta saku. Shari'a ta hana wannan. An gane ko? Mutum ya ce in ba haka ba a bakanin aurensa. Ce wallahi in ban yi kaza ba a bakanin aurena. To wannan bai halatta ba. Idan mutum ya wannan shine suka ce zai kafara ta yamin auren nasu yana da. Kun gane? Idan yi wannan zai kafara ta mai rantsuwa auren sa ita ce yamin talaq. Da maganganu da dama na malaman fuqaha a cikin na ba mu ya taƙaice saboda rashin yawan lokaci, sai mu haƙuri haka. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya share mu. Umma ta ce assalamu alaikum, haka ba ya san kowa ya gani. To haka tun daga sama har ƙasa galibi haka ake, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Kaɗan ne cikin mutane wanda ba haka ba. Rayuwa ta materialism ta riga ta mamaye zukatan mu, gida, mota da sauransu. Shi yasa duk amana da ake bawa mutum sai ɗauka cewa kamar ma kawai hani'an mari'an ne, fa kuluhu hani'an mari'a. Haka masu mulkin ƙasar nan suka ɗauka, kuluhu hani'an mari'a. In ba haka ba sai mutum ya saci kuɗin da ba da shekarun da zai kashe su. Akwai dabbancin da yake wannan. Duk wanda zai sata yana satar abin da ba motar shiga yake nema ba, yana da ya fi ƙarfinsa, ba gida ba da zai zauna ya fi ƙarfinsa, ba abinci ba ne ya fi ƙarfinsa, ba sutura ba ne ba, yana da sama da ɗari suturo a halin yanzu. To wannan abin da ya karu a kan gida, motar shiga, abinci, abin sha, ya zama in akwai hankali, in akwai basira, ya zama mai to dabbanci kuma sai ka ɗauka kuma sai ka kai waje kuma. Wanda yake na ƙasa duk haka yake. Yanzu tunani an riga an gurɓata gaba ɗaya society ɗin gaba ɗaya, maza da mata, yara da ƙanana. Wallahi da zaka sami yaro ɗan firamare yanzu ka tambaye shi, a idan ka gama makaranta me za ka yi? Soja. Daga nan fa sai ke gwamna. Ya ƙetare komai ya jumping ya je gwamna. Daga soja gwamna, firamare soja gwamna.
Duk abin da ke tsakanin mai ya jamfin din, saboda yana ganin yadda ake yi gaba ɗaya a ƙasar. To duk yadda jama'a ta lalace, bai kamata kai kuma ka je musu ka lalace ba. Muna buƙatar a samu mai son ya kwatanta gaskiya cikin 'yan siyasa, ko mutum ɗaya ne, ka kwatanta gaskiya ka ga yadda Allah zai taimake ka. Ka yi tunani na bil adama, ba tunani irin da dabbobi ba. Tunanin dabbobi ɗan tsako, idan ka samu baka san kowa ya samu. Kai kaɗai ka sace abin da ya shafi kiwon lafiyar mutane da security ɗinsu da tattalin arzikinsu da iliminsu da komai, ka sace kai kaɗai, kar kai wannan. Ko yaudara, kaga halin dila kenan. Ko dan mai mara ƙarfi, kaga halin kura ke. Duk dai halin dabbobi ne wannan. Ko kaza, sai kai ta bin wannan ayar ulaika kal an'am bal hum adall, sai ta bayyana gare ka cikin halayyar mutane. Ulaika humul ghafilun, gafalallu kai waɗanda ba su san me suke ba. Wallahi kamar yadda na faɗa ina mai ta wajen gurare, duk wanda zai sata yanzu ya kamata ya ɗauki izina da shugabannin da suka wuce da suka yi sata. Ya ɗauki mabokin sun su ko na zayyar shekara 30 yana sata. Ya ɗauki sarkin sarakuna Bokassa na Central Africa, ko mai zinari ko mai zinari, tekulin zinari, komai, yanzu ina suke yau? Sun zama fi'ili mazi, fi'ili mazi yadda ka san ba a taɓa yin su ba a duniya. Mobutu ya sace kuɗin ƙasar gaba ɗaya, ƙasar ta nemi rance a duniya, ta cewa zai ba ku rance, dan rashin kunya yake jami'an gwamnatinsa su zo su haɗu da sakatarorin kamfaninsa a tattauna ya za a yi shi ya bai wa gwamnatin sa baki. Don tsabar dabbanci ba. Ne wannan ya gama, aka zo aka yi masa juyin mulki, aka je ya mutu a waje a banza, aka ɗauko kawar banza aka kawo ƙasar a ƙarfe. Ya riga ya wuce. An saka ma ƙasa abinta wanda an ka kira jikinta, an karaya burbushinta, da yana humar sarauta bai san mutuwa tana zuwa ba. Da waɗansu kwanaki da suka wuce kaɗan, duk ɗan Najeriya hankalinsa a tashe yake, me yake jin tsoro? 1 October. Saboda waɗansu mutane guda biyu kawai da suka zama alƙaƙin game da 1 October. Kowa na tunani mai sayan kayan abinci ya ajiye, ya fara saya na ajiyewa, ba dan kuma ba idan 1 October ta zo bai sani ba, kila za a zai rinko ba fita, kila kaza za ta rikici. Sai Ubangiji ya canza lissafin gaba ɗaya. Ma bai na asiyatin wa zuwa hakina. Daga safe fa zuwa rana ta karkata, Ubangiji ya canza lissafin. Ya zama wata sabuwar ajanda daban wa wadda aka kwana da ita ba. To duk wanda mutane ba sa ɗaukar izina? Haka kowane irin mutum za a iya dama masa lissafi, kowaye za a iya dama masa lissafi. Kowane ne za a iya dama masa lissafi cikin abin da bai kai ba. Shugabanni nawa aka yi kafin a zo kan wanda suke yanzu? A tsakiya suna da yawa. Amma idan ka faro tun daga lokacin da Najeriya ta zama Najeriya ta samu yancin kai zuwa yau, da ka tashi za ka fara tuno su Sir Abubakar Tafawa Balewa, su Ahmadu Bello Sardauna, da ka tuno su ba ka da wanda zai ɗauke maka kewa kuma sai mutum ɗaya ko biyu cikin duk wanda suka auri ƙasar nan. Har yanzu mu a nan yankin arewacin ƙasar nan albarkacin waɗancan mutanen muke ci. Abin da suka gina muke so a riƙe, kara ƙwace mana fa abin da suka yi. Kara ƙwace mana Ahmadu Bello University, kara ƙwace mana abin da suka yi fa muke so, kara abin da kar a ƙwace mana, ba wai mu gina namu sabo ba. Da ɗan siyasar mu da sojojin mu da ɓeye a cikin duk wanda suke sojan nan yanzu, irin waɗanda za su je soja ne a ce kayi kaɗan, Sardauna ce na ƙara musu mita 2. Wai dai da jere ne ke sai na ba su mita 2. Su gida. Da haka fa aka yi. Su ne kuma suka ci amanar Sardauna, suka ci amanar mu, suka ci amanar musulunci. To ya kamata ɗan siyasar mu su farfaɗo. Wallahi duniya ba ta da tabbas. Kaga kullum sabuwa take zama, to alamar ta kusa karewa kenan. Wato in ganga ta fiye zaki, fashewa za ta yi. Dan Allah alkawarin ba zai tashi duniya ba sai ta cika da ado. Duk inda aka yi gidan ƙasa da idan an rushe yanzu su mutu yake. Inda da zana ne yanzu ko an mai da shi na ƙasa. Inda babu telefon an kai telefon tsari na da an kawo, an zo an yi facilitation ɗin abubuwa ya zama digital, an yi menene ai ko menene.